Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji tsohon shugaban kasa Goodluck Jonathan ya gargaɗi ministan jiragen sama Keyamo. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Goodluck Jonathan ya gargaɗi ministan jiragen sama Keyamo, ya ce baya buƙatar shawarwarin su kafin ya tsaya takarar shugaban ƙasa a zaɓen 2027. Tsohon shugaban kasa Goodluck Jonathan ya caccaki ministan sufurin jiragen sama Festus Keyamo SAN da malamin doka Profesa Chidi Odinkalu saboda suka yin adawa da raɗe-raɗen cewa zai saya takarar shugaban ƙasa a 2027. Jonathan ya gargaɗe su da su bar shi da harkokin siyasarsa. Keyamo da Odinkalu sun shawarci jam'iyyar PDP ta kada su ba Jonathan tiketin takara, suna cewa ya taɓa rantsuwa sau biyu a matsayin shugaban ƙasa, don haka zai iya fuskantar matsalan doka idan ya sake tsayawa. Sai dai wata sanarwa da ɗan uwansa Oziboyola Robert ya fitar a ranar Litinin a shafinsa na Facebook, Jonathan ya karyata wannan magana, yana mai cewa cancantarsa a kanta kuma baya buƙatar shawarar da bai nema ba. A wani hannu kuma za ku ji Wike ya shawarci jam'iyyar PDP kan saida Peter Obi. Ministan birnin tarayya Abuja Nyesom Wike ya gargaɗi jam'iyyar PDP cewa tana iya jefa kanta cikin halaka idan ta yi yunƙurin dawo da tsohon ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar Labour Party Peter Obi cikin jam'iyyar. Wike ya ce duk wani yunkurin mayar da Peter Obi PDP zai iya zama sanadiyar rushewar jam'iyyar a zaɓen 2027. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.